Idan ka samu ko a nan duniya ne ka auri matar da take tsananin nuna maka soyayya, to ka gama samun rabon duniya kam, sai dai ka nemi lahira kuma. Idan manzo Allah sallallahu ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Akwai jin daɗi a duniya, amma fiyayyen jin daɗi a duniya shine ka samu mace ta gari. Shikenan magana ta ƙare. In ka umurce ta tabi, allati idza amartaha ata'atka, wa idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Idan ka umurce ta za ta bi, ka ce bari ta bari, ina yi. Idan ka kalle ta kuma za ka yi farin ciki saboda iya adonta da tsaftanta da iya nuna soyayya wa miji. Sannan in baka nan za ta tsare kanta, ta tsare maka dukiyanka. To in ka samu irin wannan matar, shikenan ka gama samun duniya kai kan, sai dai ka nemi lahira kawai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To ƴan matan aljanna masu tsananin nuna soyayya ne wa mazajensu. Haka nan su ma mazajen a nan a duniya, a mace in ta samu mijin da ba nuna mata soyayya, ita ma tana cikin wahala. Amma in mijinta yana nuna yana son ta, to kullum kuma a zaman lafiya ake insha Allah. Sai dai wasu matan idan suka ga ka damu da su sosai, sai su kama alfahari da wannan, suna cewa wai sun mallake ka. Wannan duk shedan ne. Shi kuma in ya fahimci haka, shikenan sai ya canja mata mu'amala. Ai ba haka ba ne. Ai ke ki nuna masa soyayya, shi ma nuna miki soyayya, shikenan sai a zauna lafiya. In ya ga dama a ce kun mallake juna, ba shikenan ba? Ai dama illan a ce ta mallake ka. In kun mallaki juna babu wani matsala, rayuwar za ta tafi yadda ake son ta. Ba za a dinga jin rigima a gidanka ba, sai dai a gidan wani kawai. Sai yan matan aljanna uruban, masu nuna tsananin soyayya ne wa mazajensu. Sannan atraban, jam'u tirbin, wato sa'annin juna ne, sa'annin juna, mutasawiyatun fi sinni, duk shekarunsu ɗaya. Wato ba amarya ba uwar gida, ballantana mutum ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu. Duk shekarunsu iri ɗaya. Ya zo a wata ruwayan kowace shekaranta 33, kowace ya shekara 33 ne, amma kuma budurwa ce, ya shekara 33. Wataƙila karkace to a nan duniya ne ta tsufa. A ai na aljannan ba irin na duniyan ba ne. Ko a nan duniyan ma in ta ɗan girma budurwan sosai, ai tafi akan yarinya ƙarama, domin ta isa mace kenan sosai, ta san muhimmancin aure. Saboda haka shekarunsu iri ɗaya, babu wani maganan a fifita wannan, a ce wannan tana da yarinta, wannan ta tsufa, babu wannan. Atraban, sa'annin juna, ba mai nuna wata wani abu, kowace daidai suke, daidai wa daida. To wannan su ne 'yan matan aljanna. Amma kai in ka tara mata.